Bismillahirrahmanirrahim. Ungozoma. Babi na 20. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda tun da ya fara waƙa shi dai direba tsabar ruɗewa ma baya fahimtar abin da jaririn yake faɗa. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Don shi bai taɓa ganin jariri ƙarami a tsaye ba, wai har da kunna fitila yana rawa yana tafi har da su waƙa. Gwaggo kuwa tun da ta ji abin da jaririn ya faɗa, a take ta ji ta daina jin gudawar da take ji. Tamkar an yi ruwa an ɗauke. Haka ta ji babu alamar tana jin kashi, ba komai ba ne ya ƙara ɗaga mata hankali. Sai fuskantar cewa jaririn da ta karɓi haihuwarsa ne a gidan kansila. Don ta ji ya ce a gidan babansa kansila. Sai dai babban tashin hankalinta shine yadda aka yi jaririn ya san ta ci nama. Bayan lokacin da ta ci naman ma bai duro duniya ba, yana can a cikin uwarsa. Wani kuka ne marar sauti ya ƙwace wa Gwaggo Ramma bayan tana ganin ta karɓi haihuwa lafiya ba tare da ta samu targarɗa ba. Amma gashi kuma wankin hula yana neman ya kai ta dare, lallai bayan dara akwai wata caca. Direba dai ya ga abin da yake gani yana neman zautar da shi saboda tsoro. Dan shi duk tunaninsa gamo ne suka yi da aljanu, bai san cewa ita Gwaggo ta saba ganin haka ba. Don haka sai ya kama karanta Fatiha da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama a zuciyarsa don abin ya wuce tunaninsa. Ya Allah, kai ne Allah. Kai kake amsa addu'ar bayinka, Allah ka fitar da ni daga wannan bala'i. Allah ka sa ni a hanyar neman abinci. Allah ka sani a hanyar neman abinci nake. Ba don haka ba babu abin da zai fito da ni daga gida. Jariri sai dai tiƙar rawarsa yake yana waƙa har da sifitu. Yana ta rawa banda ƙaran dire-dirensa akan motar baka jin sautin komai. Tamkar dai ba jariri ba ne yake dirawa, tsabar yadda ƙaran yake tashi. Direba bai taɓa ganin bala'i irin wannan ba. Ganin jaririn ya yi tsalle ɗaya ya dira daga saman motar. Da har ya yanke hukuncin ya tada motar ya fige ta a guje su bar wurin. Sai wata zuciyar ta gargaɗe shi akan kar ya yi haka, don lamarin aljanu ya san babu abin da ba za su yi ba. Shi yasa ya dakata sai kawai yake karanto Ayatul Kursiyu. Bayan ya sauko sai ya fara tashi a saman iska ya zo windo da direba yake ya leƙo kai cikin maganar yara ya ce, "Direba, akwai amaro, gyaɗa mai gishiri a nan ko kuwa kana da ƙarago?" Cikin direba wani ƙugi ya yi wanda hatta Gwaggo da take bayan motar sai da ta ji ƙara. Hakan ya ankarar da ita nata ƙugin cikin wanda tun ganin jaririn na farko cikin ta ya daina ƙaran. Hatta gudawan ma ta neme ta ta rasa. Amaro ƙuli-ƙuli. Yanzu bakin da babu komai a ciki sai da shi da shi za a ci ƙarago da gyaɗa? Direban ya faɗa a zuciyarsa a fili kuma sai ya ce, "Wallahi babu ko ɗaya a nan, sai dai idan kana so in fita gidan Mairamu mai ƙarago. Ita har da ɗan na marau ma tana siyarwa." Direban ya daure ya faɗa don gabansa banda faɗuwa babu abin da yake. Ganin yana magana da aljani jariri gaba da gaba. Kuma ya faɗa hakan ne don ya samu ya kuɓuta ba don idan ya tafi ya dawo ba. Wallahi kuwa ni ma sai in bi ka in raka ka mu tafi mu nemo masa. Kaga ko da babu sai in soya masa gyaɗar a gidan Mairamu. Ko da kwano 10 ce. Gwaggo ta faɗa ita ma gabanta yana mata diskon tara-tara. Saboda ta gama gano wayan direban, so yake ya arce ya bar ta ita kaɗai ta shiga uku. Na hutashe ku. Ai mu mun fi so idan muka buƙaci abu a ba mu shi a nan take, idan babu kuma shi kenan. Jaririn ya katse masa hanzari da faɗin haka. Direba kuwa ji yake kamar ya miƙa hannu ya shaƙo wuyan jaririn ya danne shi. Idan ya galabaita sai su gudu, amma yana ganin hakan ba abu ne mai sauƙi ba. Don kar ya je garin neman gida a rasa ido baki ɗaya. Ko ma dai allura ta tono garma. Don kar jaririn ya rikiɗa ya koma babban mutum. Ko ma ya kirawo bataliyar aljanu. Ya san kaɗan ne daga cikin shu'umancin mutanen ɓoye. Ta wutsiyar ido direban ya yi ƙarfin halin kallon jaririn da yake har lokacin yana a saman iska ne. Kuma maimakon a kife a reren yake takan ya sako kansa cikin windon motar yake musu magana. A take direban ya tozali da ƙwalalen idanuwan jariri. Sai kuma ya hangi haƙora riris a bakinsa don wasu ma zago-zago har sun fito daga cikin bakin. Wani yawu ya haɗiye muɗuk yana ci gaba da jan ya Allahu a zuciyarsa. Don ya san sunan Allah kaɗai zai ambata ya samu mafita daga halin ƙaƙanikayin da ya tsinci kansa a ciki. Wanda ta sanadin neman halal ɗinsa ya mugun gamo a talatainin daren. Daga windon ya shigo ta saman iska. Direban sun kuyar da kansa ya sunkuya ganin jaririn zai bi ta kansa. A haka ya zo ya wuce ta saman kansa ya doshi ɗaya windon da yake gaban motar, wato na ɗaya gefen. Tun da ya shigo cikin motar bakin Gwaggo ya shiga motsawa, leɓen ƙasa yana gwaruwa da na sama. Ita ala dole addu'a take, amma ita kanta bata san me take faɗa ba. Ita dai fatan da take guda ɗaya, kar Allah ya sanya jaririn ya shiga bayan inda take. Cikin ikon Allah sai ta ga babu alamar wajenta zai je.
Sai kawai suka ga glass ɗin ya sauka a kansa ba tare da wani ya taɓa ba. Da yake da glass ɗin a sama yake, ma'ana a rufe, amma kuma yanzu sai ya sauka ƙasa, jaririn ya bi ta windo ya fita daga motar. Direba da Gwaggo a tare suka sauke wata nannauyar ajiyar zuciya. Don duk tunaninsu ya fita tafiya zai yi, sai dai kash. Kafin ajiyar zuciyar tasu ta gama direwa, sai suka hangi jaririn ta cikin hasken farin wata yana ta kifawa a saman iska. Wato yana ta juyawa daga reran zuwa rubda ciki da sauri da sauri. Duk da yana a saman iskar ya ɗauki kusan mintuna 10 a haka. Sai suka ga ya koma ya zauna a saman iskar. Sai ya ƙara tahowa windon da ya shigo ɗazu na saitin direba. Direba bai san lokacin da hawaye suka fara ambaliya a dakalin fuskarsa ba. Domin ya fuskanci sun gama shiga gararin rayuwa. Don har yana jin daɗin jaririn ya tafi, ashe dai murna za ta koma ciki. Yana zuwa wannan karan ɗan gudululun hannunsa ya miƙa kan direba ya ciro hular da take kan direba, wacce ta kalli arewa maso kudu, don tun lokacin da ya sunkuya da jariri zai wuce daga samansa. Ta karkace ta yi nata wajen ta zamana ta yi ɗorin ɗosano ne. Yana ciro hular sai ya saka a kansa, wanda iya saman kan kawai ya ɗora. Tamkar dai babba ce ya saka hular yaro. To haka hular ta masa alamar ta yi kaɗan. Yana saka hular sai ya baya bar saitin windon da direban yake. Ya zagayo daga ɗayan sai gashi ya shigo ya zauna akan ɗaya kujerar mai zaman banza wacce take gefen direba. Allah ka kawo mana ɗauki, ka shiga tsakaninmu da wannan takadirin jaririn da ya kawo mana farmaki a tsakiyar daren nan. Direba ya faɗa a zuciyarsa har lokacin yana hawaye. Fita ka koma baya, haka kawai jaririn ya faɗa. Kafin ya rufe bakinsa direban ya miƙa hannunsa da yake kakkarwa ya kama murfin motar yana so ya buɗe. Amma tsabar ruɗin da yake ciki ya kasa buɗewa. "Buɗe ka fita na ce," ya faɗa a tsawace, wanda tsawar sai da ta saka gudawar Gwaggo wacce ta nema ta rasa. Sai da ta ji a take ta dawo tamkar ta sake ta. Amma gudun kar ma gudawar ta kufce mata hakan ya zama na laifi. Sai ta bada himma ƙwarai wajen danne a barta. Don kar a samu matsala jariri ya mata wani abu. Tun da gashi ta ji ya ce direba ya fita, hakan ya bata tabbacin ita kaɗai za a bari da jaririn. Li'ilafi Ƙuraishin aniyarka ta bi ka. Tun da dai ni da na karɓa haihuwar uwarka ba za ka sassauta mini ba. Za ka sa shi ya fita, to ta Allah ba taka ba. Ba dan na karɓa haihuwar taka ba da baka zo duniyar ba, amma shi ne za ka nuna min halin ɗan adam mai wuyar gane hali. Gwaggo ta faɗa a zuciyarta. Direba jin an masa tsawa sai ya ƙara diriri cewa ya ma rasa ina ne zai buɗe ƙofar ya fita. Sai lalumi yake amma ya kasa gane mabuɗin ƙofar motar, yana ganin ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Wato ya samu an ce ya fita amma kuma ya kasa buɗe mota. Bari a yi zancen fita. Don har ya fara hango irin gudun da zai zabga idan ya fita daga motar. Don gudun da zai yi falfalawa ko gidan kansilan ba zai je ba. Gidansa zai nufa wajen iyalinsa, in ya so gobe komai ta fanjama fanjanjan. In aljanin jaririn ya bar motar shikenan sai a ɗauko, in kuma ya tafi da ita duniyar aljanu to sai dai kansila ya ɗauki na annabawa, wato haƙuri. Ba mabuɗin motar kake kamawa ba fa. Gwaggo da take ƙoƙarin danne gudawarta ta matso ta. Tana kuma danne dariyar da take son kubce mata a lokaci guda. Direba bai ma san Gwaggo tana magana ba, shi dai burinsa ya fice daga motar. Tunda har Allah ya taimake shi ya samu an ce ya tafi. Amma kuma rashin nutsuwar da yake ciki ya ƙi bashi damar buɗe motar. Direba cikin taimakon Allah ya sarƙafa kansa a windon motar, ta haka ya shiga ƙoƙarin fita. A faffara dan kai ma irin na manya za ka yi, jariri. Ai kuwa ka je ka gurda ƙashin haƙarƙari. Gwaggo ta faɗa a zuciyarta tana kallon ikon Allah yadda direban yake neman hantsalawa ta ka. Ƙasa gadan-gadan ya tafi, sai kuma ta saci kallon jaririn da yake zaune ɗul da shi akan kujera da hular direba wacce take zaune cununu akan nashi. Sai fitilarsa sarƙafe a jikin famfas ya jingina bayansa da jikin kujera. Ƙafarsa ɗaya akan ɗaya. Rigigif ƙaran faɗuwar direba ƙasa ya dawo da Gwaggo daga satar kallon jaririn. Kallonta ta mayar saitin windon da direba yake, sai ta ga babu shi babu alamarsa. Wato ya fita daga windon, sai a lokacin ta ji wani sabon tashin hankali wanda ba a saka masa rana ya dabaibaye ta. Ganin dai an ba direba umarnin ya fita daga mota, ta san kuwa daga fita daga mota ai sai tafiya. Ya Allah kai ka san karatun kurma, Allah dan karɓa haihuwar matan jama'a da nake yi. Allah kar ka bar bawan nan naka ya cuce ni a talatainin daren nan, Allah ka kawo min ɗauki. Gwaggo da take cikin faduwar gaba ta faɗa a zuciyarta ga gudawar da take damunta har lokacin amma babu damar yi. Wash Allah na, an shiga haƙƙina, ya za a yi a barin da kashi a cikina? Kashin ma gudawa, ai abin ma da tausayi. Ni ba abin in karkace mazaunin in saki kashin a cikin motar ba. Haba jama'ar Annabi bayan Allah na gari. Gwaggo ta faɗa tana ɗan matse hawayenta.
Babu inda za ki tafi, ka buɗe bayan mota ku zauna kai da ungozoma a bayan. Muryar jaririn ta daki kunnuwan direban da ya tashi tsaye bayan ya faɗo, ya tashi zai fita a guje. Babu zato babu tsammani ya ji jaririn ya dakatar da shi. An kuma wai mace ta haifi mace. Cewar Gwaggo a zuciyarta tana jin daɗi yana da baibaye mata zuciya. Don dama fargabar ta ɗaya direban ya tafi ya bar ta ita kaɗai da jaririn. To sai gashi Allah ya karɓi addu'arta. Direba kuwa tsabar takaici sai ya ji kamar ya yi ta kurma ihu. Amma babu yadda ya iya, haka ya nufi ƙofar bayan ya buɗe hannuwansa. Yana kakkarwa ya shiga ya zauna ba tare da ya rufe ƙofar ba. Don babu nutsuwa ko ta kwabo a tare da shi. Ta leƙo ta koma. Gwaggo ta faɗa a zuciyarta tana danne dariyar ƙetar da take son ƙwace mata. Ganin direban wurjajen sai da uban gumi yake yana zare idanu. Tamkar an kama kwarto a ɗakin sabuwar amarya. Da yake hasken fitilar jaririn ya haske cikin motar tar. Allah ka kuɓutar da ni daga sharrin jaririn nan, ka sa ya bar ni in yi tafiyata. Cewar direba a zuciyarsa, hawaye suna masa sintiri a saman fuska. Ji yake tamkar ya fita ya yi ta sheƙa gudu, sai dai babu damar haka. Hakan ya danne ya cije yana ta ambaton Allah a ransa. Ka tashi ka kama gabanka, direba ya tsinkayi muryar jaririn da ta masa daren mikiya kamar daga sama. A take ya ji addu'ar da yake yi a zuciya ta tsaya cak, dan sai yake ganin tunda addu'ar ta karɓi ai sai kuma ya yi ta kansa. Gwaggo kuwa da take jin ranta fari ƙal ganin tana zaune a bayan mota. Sai da ta ga kuma direba a gefenta, wanda hakan ya sanya take jin nishaɗi tamkar ranar sallah. Amma jin furucin jaririn ya katse mata hanzari, dan a take murna ta koma sama. Dan da tana ganin wanda zai je sama ne ya taka leda. Hakan ya sa har yake ganin ya ci ƙarfin tafiya, ashe dai murna za ta koma ciki. Direban da hanzari ya ari jarumta ya yafa wa kansa ya shiga yunƙurin tashi ya fita. Duk da yana jin jikin nasa yana masa nauyi, sai dai yana kiciniyar tashin. Sai ganin jaririn ya yi ya taso a saman iska, ƙafafunsa har lokacin suna ɗaya kan ɗaya. Hulan nan conono kamar an kafa ƙwarya a kan giwa. Hakan kuwa bai dakatar da direba daga ƙoƙarin tashi ya fita a motar ba. Gwaggo baki ya ƙi rufuwa ta zuba sarautar Allah idanu. Tana so ta ga iya gudun ruwan jaririn da ta ga gadan-gadan bayan motar ya nufo inda suke zaune. Dakata direban mota, ya faɗa lokacin da ya gama shigowa bayan motar yana a tsakanin Gwaggo da direba tsaye a saman iska. Don ba wai ya sauka kan kujerar ba ne. Baki a sake direba yake kallon jaririn, idanuwansa cike tab da ƙwallar ganin samu da rashin da yake yi, wanda sai an ce ya tafi sai kuma a dakatar da shi. Wanda hakan ba ƙaramin bakanta masa rai yake yi ba. Gwaggo jikin murfin ƙofar da take gefenta ta kamo ta naniki tana zabgo salati a zuciyarta. Bakin nan nata sai mis-mis yake yi alamar addu'a. Jaririn da bai ƙara furta uffan ba sai kawai ya ɗane kan cinyar direba. Wanda hakan ya ƙara ɗunguma tsoron da direban yake ji ya linku akan wanda yake yi ɗazu. Tunda yanzu dai gashi ga aljanin jariri a cewarsa kenan. Tunda dai ya san babu yadda za a yi a ce jaririn mutum zai aikata haka. Sai da ya zauna daram sannan kuma sai ya juyo yana fuskantar fuskar direban. Tare da saka hannu ya ciro hular direban wacce take kansa ya nufi kan direban da ita. Wanda hakan ya sanya direban ya ji tamkar an ɗora masa garwashin wuta a saman kansa. Saboda tsabar ruɗani na ganin hular da ta hau kan aljani ta hau kansa. Gaba ɗaya hawayen idanuwansa suka kafe. Lazumin da yake ta faman yi ya ɓace masa ɓat. Don tsoro ya hana ya ci gaba da cewa komai. Ko da kuwa a zuciyarsa ne, bare har ya samu ƙarfin gwiwar furtawa a fili. Sai da ya gama saka masa hular ya ga ta zauna a kan, sai kuma ya kai bakinsa gefen kumatun direba ya sumbace shi ya ce, "Haka matarka take maka idan ta saka maka hula. To yau na karɓe ta, wato na fanshe ta na maka." Direba ji ya yi tamkar ya ƙwalla ƙara, amma babu hali jin bakin aljanin jariri a kumatunsa. Gwaggo tana daga gefe tana ci gaba da lazuminta wanda bai ɓace mata ba. Saboda wani ko ta kamo shi sai ta nemi ƙarshensa ta rasa. Sai dai ta kamo wani ta jingina masa, don gaba ɗaya ita ma a razana take da abin da jaririn yake. Don yanzu gudawar da take ji ma tuni ta neme ta sama da ƙasa ta rasa. Kana so in shiga cikin aljihunka? Jariri ya faɗa yana kallon direba da ya sadda idanuwansa ƙasa. Baya ma ƙaunar ganin jaririn saboda ruɗanin da yake ƙara samun kansa a ciki. Kai kawai direba yake juyawa alamar a'a don ya kasa furta komai. Kai yau ake yin ta, don Allah kalli direban nan kamar ba namiji ba. Lallai maza ma suna suka tara, akwai maza akwai muna maza. Gaba ɗaya ya haɗa gumi sharkaf kamar wanda aka saka a tukunyar dafa naman kai. Ni da ma ka shige aljihun nasa, kana shigewa ni kuma in samu in gudu. Gwaggo ta faɗa a zuciyarta jin an ce za a shiga aljihun direba. Sai ta ji da dama-dama wai kibiya a ido.
Hannu jaririn ya kai ya saƙalo wuyan direba da hannunsa, wanda hakan ya sanya fitsari kuɓucewa direba ya sake shi a inda yake tsosane a kan kujera. Dan shi gani yake ma ba a zaune yake ba, kamar dai tsosana mazauninsa ne kawai yayi. Allazi khalaqa fasawwa, wallazi qaddara fahada. Direba ya zagaye ya buɗe murya ya faɗa da ƙarfi. Jin jariri maƙale da wuyansa sai ya ɗauka ma ko kashe shi zai yi. Gwaggo ganin haka sai ta fara ƙoƙarin yadda za ta yi ta ƙwaci kanta kafin a zo kanta. Don ta tabbatar ana gamawa da direba to ko kanta za a dawo. A hankali ta saka hannunta a wajen mabuɗin ƙofar tana kisima yadda za ta buɗe ta fita ba tare da jaririn ya ankara ba. Duk da ta san hakan abu ne mai yiwuwa, wai gujewa zaki a dokar daji, amma dai ta sa a ranta cewa da gwadawa jirgin sama ya fi tashi. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Gwaggo ta yi namijin ƙoƙari wajen faɗa, wajen direba ya ji kalmar shahada ya maimaita ko ya cika da ita. Amma har ta ƙara faɗa tana maimaitawa cikin ƙarfin hali, amma bai samu damar furta ko sau ɗaya ba. Baka da rabo, baka cikin masu cikawa da kalmar shahada. Ni dai na yi iyayi na, amma kuma dama sai Allah ya nufi ka da furtawa. Gwaggo ta faɗa a ranta tana ci gaba da ƙoƙarin buɗe ƙofar. Amma abu ya faskara, wankin hula yana neman ya kai ta dare. Don duk abin nan da take yi, amma kuma tana sane da kular abincin da aka bata da ledarta. Kuma tana fatan idan har jaririn ita bai kashe ta ba, in har da kwananta a gaba ta tafi da kula da ledarta. Don ta san mai gari yana can yana jiran dawowarta, tunda ya san muddin ta gama karɓar haihuwa, to a daren za ta dawo gida. Jin ƙofar ta koma, hawaye yana malala yana malala a idanuwanta. Tana ci gaba da yin kalmar shahada a zuciyarta. Ni bari in ci gaba da maimaitawa. Ko Allah ya sa idan an zo kaina in mutu ina furtawa. Ta ƙara faɗa a zuciyarta tana ci gaba da kukan da baya fita. Tashi ka fita, matsoracin banza. Duk ka jabga mutane fitsari a mota. Direba ya sun kawo muryar jaririn da zuwa yanzu baya maƙale a wuyansa, kuma ma ya rasa inda yake, sai muryar kawai yake ji. Ƙara shiga ruɗu da tashin hankali ya yi, askwane tashi da kayansa da suka jiƙe jarkaf. Har hularsa tana faɗuwa ko ta kanta bai bi ba. Burinsa bai wuce ya fita daga motar ba ya kama gabansa. Kuma yana fatan kar jaririn ya ƙara dakatar da shi kamar yadda ya masa ɗazu. Ƙofar a buɗe take dama, sai kawai ya watsa ƙafafunsa waje har yana neman tuntsirawa. Amma wannan ba damuwarsa ba ne, burinsa kawai ya gan shi a gida a ɗakinsa. Yana ɗaga ƙafafu zai kwasa a guje ya ji an ce, "Wane shegen ka bar wannan ƙazamar hular, dawo ka ɗauka."
Kullum gabana a buɗe yake. Kullum idan mijina zai yi mu'amala aure da ni, ina jin kunya. Saboda gabana ya zama kamar rijiya. Sannan ga iska yana fita a gabana. Kina fama da wannan matsalar? To wannan sirrin naki ne. Ina wacce take buƙatar maganin matsi na ciki da na waje. Kun san matsin ma kala-kala ne. Akwai matsin da iya waje kawai yake matsewa. Mai gida yana shiga ciki zai ji kamar ya faɗo cikin rijiya. Amma an ji kunya, mai gida yana mu'amala aure da ke yana jin iska na fita ta gabanki kamar wacce take tusa. To idan har kina so ki kankaro mutuncinki da darajarki a kan gadon mijinki, to ga ingantaccen magani na zo muku da shi da muke masa take da kin fi budurwa. Wannan ingantaccen matsi ne da yake matse mace ta ciki da kuma waje, sannan kuma ya saukar mata da ni'ima. Kun san akwai matsin da idan mace ta yi amfani da shi, sai gaba ɗaya ya ƙafe ta, ya tsotse mata ni'imarta. To shi wannan matsin bayan ya matse ki ta ciki da waje, sannan kuma ya saukar miki da ni'ima. Sannan kuma akwai maganin infection a cikinsa. Daɗin daɗawa kuma ga wanda ba sa filin, wato kwata-kwata ba sa sha'awa ko kuma ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Su ma za su iya amfani da wannan ingantaccen sirri na kinfi budurwa. Wannan na sha ne saboda akwai matan da suke min complain akan cewa suna son su yi matsi ta ciki da waje, amma kuma ba sa iya amfani da matsin da za su saka a gabansu, sun fi son na sha. Sannan idan har kika sha wannan matsin, ko da a ce mai gidanki ba shi da nisan zango ta ɓangaren kwanciyar aure, to zai ƙara masa ƙarfi ku samu cikakkiyar gamsuwa da jin daɗi. Kar dai ku manta, a duk inda kike a faɗin duniya, Za mu iya aika miki magungunanki har inda kike, kama daga kan Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan ƙasashen da ba Najeriya ba. Sannan ko da a cikin Najeriya kike, ke ma za mu iya aika miki maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 080 85 81 63 65, shi ne 080 85 81 63 65. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum su ma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan bakin kasuwa a garin Potiskum.